Uwana 'yan jarida, na kirawo ku ne domin mu faɗaɗa kuma mu ƙara yin neman ƙarin bayani a wurin wannan bawan Allah Ado na Marai. Ado na Marai, a satin da ya wuce mun yi gangami na 'yan jarida inda muka gayyato shi ko kuma muka yi holan shi a nan a matsayin ɗan ta'adda wanda har aka yi hira da shi yake cewa shi da kansa ya kashe mutum huɗu. Akwai lokacin da suka tare mota, suka buɗe mata wuta, aka yi kidnapping, aka karɓi kuɗaɗe, wanda shi ma an raba da shi, an ba shi saniya takwas. Duk da ya yi bayanai, kuma a cikin bayaninsa da yake yi har yake maganan cewa gwamnan jihar Kaduna El-Rufa'i ya san da inda suke a jihar Kaduna. Wannan magana da ya yi ta jawo hankalin mutane kuma ta sa ana ta cece kuce a kafafen sadarwa har ma da na sada zumunta na Facebook da Instagram da su WhatsApp da sauransu. Wannan dalili ya sa muka ga cewa lallai ya kamata mu ƙara fito da Ado na Marai domin ya ƙara yin bayani akan abin da yake nufi da cewa gwamna El-Rufa'i ya san da maɓoyarsu a jihar Kaduna. Magana ta lokacin da muka hira da shi ya yi maganganu, amma magana ta fi daɗi a bakin mai ita. Ya sunanka?
Sunana Ado na Marai.
Ado na Marai.
Eh.
To, gashi an ƙara fito da kai a karo na biyu.
Na'am.
Akwai bayani da kai a waccan hirar da aka yi da kai cewa a inda kake bayanin cewa wani gari, wani gari ne ma kai magana?
Sabon Fili.
Sabon Fili.
Under Giwa Local Government.
Giwa Local Government. Ka ce El-Rufa'i ma ya san da ku a wannan wuri. Me za ka ƙara yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani a kai?
Ƙarin bayani na da hujjata.
Na'am.
Bara, shekara ɗaya da ta wuce da 'yan watanni. Ni dai nan gida na yi azumi can, azumi 28, ran da 9 na zo nan na yi sallah ƙarama. Kuma tun daga lokacin nan Allah bai ban ikon komawa ba. Tabbas abin da ya sa na yi wannan magana cewa El-Rufa'i ya san da wannan mutane inda suke. Inda zai yi aiki domin Allah kamar yadda jihar Katsina take yi. Domin Allah da ya yi. A jirgin sama ya taho yana sakin bam. Akwai Hilux Hilux guda huɗu. Ni ina gona lokacin ma ina aikin wata dawa da na sanya. An halbi jirgin nan ya kwana da ƙyar ya kai airport. Ina nan kwance cikin haki. An zo an halba direban wannan Hilux. Wasu sun yi U-turn da ba tun da ƙarfe 8 ake wannan faɗan da su. Ba a daina faɗan nan ba har ƙarfe 4 na yamma. Kuma bayan an yi wannan faɗa an gama, an ƙona wannan mota. Yanzu haka idan ka tafi tsakanin Sabon Hili da inda motar nan take ƙonanna, yanzu haka ba a ɗauke gawarta ba, bai wuce kilomita 1.
To, wane dalili ya sa har kai wannan magana ka ce gwamna ya san da ku a wurin?
To, ai ni hujja ta kenan, sai in ga cewa in dai domin Allah aiki ne ake yi kamar yadda jihar Katsina ta ɗauko yanzu take yi. Shi kuma a matsayin shi na gwamna, ai yana da hujjar da ko da turowa ya da jami'an tsaro su yi aikin nan a can inda yake ma, ni a tunanina yana gani, ya san abin da ake. Ko
Ba wai shi yake goyon muku baya ba. Ba wai kana nufin shi yake taimakon ku da kayan faɗa ko wani kuɗi?
Gaskiya ban wannan tunanin ko kaɗan, don ban san wannan sirrin ba.
Ba haka kake nufi ba. Kai dai nufin ka saboda kana ganin jirgi an zo da jirgin sama an harbe shi, kuma motoci sun zo kuma sun kawo hari an yi ba ta kashi, kake ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ta san kuna wurin.
Eh, kuma ya sha kawo hari garin nan, ya watsa garin nan, 'yan garin nan su bar garin nan, mata da maza, a ɗauke mata a maido su Kidandan. Tsakanin Kidandan da Sabon Hili bai wuce kilomita 1.5. A ɗauko matan nan a maido su, su shiga garin nan. Abin da suke, duk shagon da Bahaushe ke sai da kaya, ban ce ma wani kaki ba, amma 'yan bangan nan za su ɓalle shagon nan su kwashe kayan nan, su ce ana saida ma ɗan ta'adda kaya, kuma kayan nan a ɗauke su a koma da su. A tafi Kaduna ne ake yi da su, ina ne ban sani ba. To ni ka ji hujjata. Hausawan nan kuma suna da jallin su ne, noma suka yi suka haɗa jallin nan suke sana'an nan. In ka ce ba ka sayar musu, za su ƙwata ko su kashe ka.
To, mun gode.
Saboda ina da 'yan uwa a cikin garin. Mutum huɗu suna can zaune yanzu haka. Yanzu zan buga waya za su ce ma wallahi ba su san ina wannan harkar ba.
Ba san kana wannan ta'addancin ba.
Eh, ba sani ba.
Duk sai dai ka shiga cikinsu ka saje.
Ba wai in saje ba, wannan sana'a da nake, kamar yadda na gaya ma, sun ja ra'ayina daga wannan sana'a.
na ɗinkin katifa.
Yawwa. To ko su ƴan uwana za su ce ma eh to za su iya da wannan, amma dai ba su san ina wannan aiki.
Kana wannan aikin ta'addanci.
Domin Allah ba su sani ba, don ba su taɓa tunanin haka ba. Iyaka hujja ta kenan.
To yanzu me za ka gaya wa al'umma irin 'yan uwanka da suke wannan?
To ƴan uwana da ke wannan harkar, ni dai yanzu kaga a nan ina da mata da yara guda bakwai. Kuma da na yi haƙuri da yadda rayuwa ta zo man, na yi amfani da wannan damai, to da ban shiga wannan yanayin ba, domin Allah. To amma yanzu tunda ta kai har na shiga wannan yanayi, ina roƙon ƴan uwana masu yin wannan halin domin Allah su daina. Na farko dai, duk abin da ka yi Allah yana ganin ka, kuma haramun ne. To dukkan abin da yake haramun, in dai kana sallah ya kamata ka bar shi, in dai dan Allah za ka yi. Sannan ina neman afuwa ga ƴan uwana musulmai ɗan wanda na kashe, zan ci gaba da istighfari. Allah kai mani gafara, kai ke da rahamarka.
Amin.
In ka so ka gafarta man, idan kuma ya ƙi ba zai gafarta mani ba. Na san wannan hakika.
To na gode, na gode.
Alhamdulillah. Ka ji iyakar bayani na.